To, barkanmu da dawowa a wannan session na huɗu kenan, wanda ci gaba ne na session 3 na abin da muke tattaunawa, wato customer cycle. Kamar yadda na faɗa, wannan session, ko kuma in ce wannan gaɓa da muke na customer cycle, zai taimaka muku ƙwarai kuma zai sa ku canza tunanin yadda kuke gudanar da kasuwancinku a online. To, na tabbata bironku yana kusa, takardanku yana kusa. To abin da zan ce kawai, idan takardan nan naku ya cika da jotting, so ku buɗe sabon shafi, saboda yanzu za mu ɗora insha Allahu. A baya mun yi magana akan stages guda biyu, wato awareness stage da kuma consideration stage. Awareness stage shi ne idan kana gaɓan da kake so a san ka, consideration stage kuma shi ne gaɓan da kake so mutane su bibiye ka, su zamana cewa suna considering ɗinka. To sai muka zo gaɓa na uku, shi ne purchase stage. Kamar yadda kuka ji an faɗa, purchase stage. Ya za a yi mutane su dinga siyan kaya a wurinka? Ya za a yi followers ɗinka su siya kaya a wurinka? Ya za a yi customers ɗinka su siya kaya a wurinka? Me zai sa mutane su ji cewa suna so su siya kaya a business ɗinka idan kana yi online? Kar ku manta, gaba ɗaya fa muna magana ne akan digital marketing, kasuwanci na zamani da ake yi online. Kuma ƙashin baya na kasuwanci na zamani da ake online shi ne ka dinga yin content, kana creating wani abu da mutane za su dinga amfana. Musamman idan kana amfani da social media, wanda shi ne kafan da aka fi amfani da shi, wato social media. To, mene ne za ka yi ka sa mutane ya zamana cewa za su siya abu a wurinka? To akwai tambayoyi guda biyu kamar yadda muka yi wa'incan. Akwai tambayoyi guda biyu da za ka yi ma kanka kuma ka ba kanka amsa. Kuma a wannan gaɓa na purchase stage, ya kamata mu fahimci wani abu guda ɗaya. A wannan gaɓan fa dole sai ka samu yardan mutane, sai mutane sun yarda da kai. Sai mutane mene ne? Sun yarda da kai. To me zai sa mutane su yarda da kai? To za mu tattauna a kai. Amma kafin mu je nan, bari mu fara amsa tambayan farko. Tambayan farko da za ka fara yi ma kanka shi ne, how are my prices compared to my competitors? Ka duba ka ga competitors ɗinka nawa ne farashin kayansu, kai ka duba ka ga kai kuma nawa ne farashin kayanka. Su me ya sa suka sa wancan farashin? Kai ma kuma me ya sa ka sa wannan farashin? Mutane da dama suna confusing kansu when it comes to price. Shi sa za ka ga wasu suna ɓoye farashin kaya, sai ka ji an ce "DM for price". Why? Me ya sa kake ɓoye farashin kayanka? Ɓoye farashin kayanka ma yana sa mutane su ji ba su yarda da kai ba. To wanda ya iya kasuwanci na gaske a social media ba ya ɓoye farashin kayansa. Shi ya sa za ku ga manya-manyan kasuwannin duniya da ake na digital marketing ko e-commerce, za ku ga farashinsu a fili yake. Yanzu idan ka je Alibaba, za ka ga farashi ya fi tsada a kan AliExpress. Idan ka je Amazon, za ka ga kaya sun fi tsada a kan Alibaba. Wasu ma sukan siya kaya a Alibaba su yi shipping ɗin shi zuwa Amazon, sannan kuma su siyar. To me ya sa kuma Amazon ana samun customers, eBay ana samun customers, AliExpress ana samun customers, a nan Alibaba ma ana samun customers, amma kuma me, ana samun bambanci a price? To mene ne ya jawo haka? Kowanne yana samun customers kuma sannan price ɗin ya bambanta. So a nan shi ne, idan kana so kai setting price na kayanka, to ya kamata ka duba value na wannan product ɗin naka. Bari in dawo mana misalin da na yi a kan takalmi. Yanzu aka ce ga kamfanin Abubakar yana saida takalmi ₦10,000. To ni kuma ina saida takalmi irin nashi exactly, Amma kuma mene ne, ni ina tsoron kar in sa 10,000 nan saboda ba za a iya siya a wurina ba. Me ya sa? Saboda ya fi ni yawan customers, ya fi ni yawan audience, an fi sanin shi da sauransu. Sai in dinga ji a raina kamar shi ai ya yi dominating market, shi yana hana ni ciniki. Ayya, to in dai har kana tunani irin wannan a business ɗinka, to lallai kana da kuskure, ya kamata ka daina. Shi ya sa za ku ga a irin wannan gaɓan ne mutum sai ku ga wani ya ce to shi ya cire 500. Tunda wane na sayarwa 10,000, to ni bari in sayar 9,500. Ko kuma ya cire 1,000 ya ce ni bari in sayar 9,000. So wannan shi ma is a very very big mistake. Ba a rage farashin kaya saboda a yi ciniki. Ka gane cewa ba cinikin ba ne burinka, a'a, samun riba shi ne burinka, samun kuɗin shi ne burinka. To ya za ka rage kuɗin kaya, ka rage riban da za ka samu kawai saboda me? Kayanka su siyar, ka siyar da kayanka ko kuma kayanka su shiga. To me ya kamata ka yi a wannan gaɓar? Abin da ya kamata ka yi shi ne, sai ka yi wani abun da zai bambanta product ɗinka da na competitors ɗinka. Idan Abubakar yana sai da takalmi 10,000, kai kuma sai ka sai da shi a 10,000 ko 10,500. Amma me? Kai kuma sai ka yi packaging ɗin shi kamar yadda muka faɗa a baya. Ka sa mai kwali, ka sa mai sticker ta yadda dole zai bambanta da na Abubakar. Ko kuma idan Abubakar yana sayar da takalmi tsura 10,000, kai kuma sai ka dinga siyar da takalmi haɗe da man goge takalmi a 10,000. Kun gane? So idan customers ɗin shi sun kai mutum miliyan 100 ne, in ka ga dama za ka iya kwashe mishi customers. Me ya sa? Saboda kai ba price ɗin ne damuwanka ba, a'a, product ɗinka, me zai sa mutane su baro product ɗin shi su zo su samu product ɗinka? Saboda kai kana adding value to your product. Product ɗinka yana bambanta da nashi. Allah sa kuna fahimta na. Product ɗinka yana bambanta da nashi. So wannan shi ne abin da ya kamata ku fahimta dangane da price. To in har kana so mutane su siya abu a wurinka, to dole ka amsa ma kanka wannan tambayan: How are my price compared to my competitors? Ya farashina yake? Nawa ya fi tsada? Idan ya fi tsada, me yasa ya fi tsada? Farashinmu ɗaya? To me zan yi ma farashina ya bambanta da nasu? Me zan yi ma product ɗina ya bambanta da nasu? A'a, sun fi ni tsada? To me yasa suka fi ni tsada? Kun gane? To, wannan shi ne gaɓa na farko, ko in ce tambaya na farko. Tambaya na biyu shi ne, is my brand more credible than others? Shin wannan kamfanin nawa ko kasuwancin da nake yi an fi yadda da nawa ne a kan ragowar waɗanda muke kasuwanci da su? Shin an yadda da ni? Kun san a wannan gaɓar da mutum zai turo maka kuɗi yana so ya siya kaya a wurinka, to wannan gaɓan fa mutum ya nuna cewa ya yarda da kai kenan. Wanda bai yarda da kai ba, ba zai turo maka kuɗi online ya ce zai siya kaya ba, musamman a ƙasar Hausa. So ka tambayi kanka, shin ni yanzu an yarda da ni? Followers ɗina sun yarda da ni da za su iya ba ni kuɗi? Idan ba su yarda da ni ba, to ya za a yi ka sa su yarda da kai? Idan kuma sun yarda da kai, me ya sa suka yarda da kai? Kun gane? To a wannan wurin zan ɗan ba mu wasu abubuwa da za mu kula da shi wanda zai sa mutane su yarda da mu. Idan da pencil da biro da takarda, ka ƙara cire murfin biron nan ka ajiye shi gefe, saboda yanzu za ka rubuta abubuwan da ya kamata ka kula da su. Na farko shi ne, ya zamana cewa fuskanka, kai da kake da kasuwancin ko kuma ke da kike da kasuwancin, fuskanka ya fito a cikin profile ɗinka. Idan ba shi ba ne hotonka ba ne a DP, to ya zamana cewa ka sa hotonka ko ka yi bidiyo kana bayanin cewa kai ne mai kasuwanci kaza, CEO na business kaza ko CEO na kamfani kaza. To mutane hankalinsu zai kwanta. Duk wanda ya zo ya yi following ɗinka, ya bibiyi account ɗinka, hankalin shi zai kwanta.
Saboda me? Ya ga fuskan wanda yake da wannan business ɗin, ya ga fuskan wanda kuma yake alaƙa na kasuwa da shi. Saɓanin kuma wasu da za ka ga sun zo sun buɗe profile, kawai yana sai da yadudduka da takalma, amma gaba ɗaya hotunan shaddodi, yadika ne da takalma gaba ɗaya a profile ɗin shi, ba hoton mutum, ba fuskan mutum, ba bidiyon mutum. To za ka ga irin wannan shafin is hardly a yarda da su cikin sauƙi. Me ya sa? Saboda kowa yana gudun kar a yi scamming ɗin shi, ko yana gudun kar a cuce shi. Abu na farko kenan, ka yi bidiyo ka ce kai ne mai kamfani kaza, ga shi, ga shi, ga shi. Na farko. Na biyu kuma, idan kana da shago a zahiri, ka sa address ɗin shagon nan a profile ɗinka. Na uku kuma, idan akwai lambobin waya, ka sa lambobin wayanka clearly, ko da WhatsApp number ne. Na huɗu kuma, idan kana da rijista na kamfani, to ka sa rijista na kamfani. Ka sa me? Rijista na kamfani, CAC, proof of payment, waye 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 da sauran proof of registration da sauransu. Sannan kuma akwai abubuwan da za ka kiyaye ka daina yi. Na farko shi ne ka daina rubutawa a biography ko kuma a profile ɗinka ka sa no refund. Wai idan kai kasuwanci da mutum ba za ka dawo mai da kuɗinsa, idan mutum ya tura maka kuɗi ba za ka dawo mai da kuɗinsa ba ko da an samu matsala. Yanzu misali, mutum ne ya kasuwanci da kai, sai ya ce ya fasa, ko wani dalilin ya jawo za a yanke kasuwancin, ko kuma kayan da ka tura mishi ba irin shi yake so ba, kai ka ce wai ba ka refunding kuɗi. So wannan is a very big mistake, kuskure ne. Ka bar profile ɗinka normal, ba maganan no refund. Saboda idan ka ce wa mutane no refund, tun kan mutum ya following ɗinka ya zo profile ɗinka ya ga an rubuta no refund, to ya nuna cewa kai ba ka da sauƙin mu'amala kenan. Shi ko kasuwanci a yanzu mu'amala ne kasuwanci, mu'amala ne kasuwanci. So in ba ka da mu'amala mai kyau, ya san cewa ko da wasa kuɗin shi ya shiga hannunka, to fa za a iya samun matsala, to fa ba zai yarda da kai ba. Na biyu kuma, abin da za ka kiyaye kar ka yi shi ne DM for price. Always ka dinga sharing price ɗinka, is normal. Eh, wasu suna tsoron yin haka. A'a, is normal. Ka dinga sharing price ɗinka. DM for price, wani da ya ma wannan DM for price ɗin, wanda ya yi sliding ya wuce. Kun gane? So wannan yana sa mutum ya yarda da kai. Abu na uku wanda zan bayar a kan batun yadda shi ne, ka daina gaya wa mutane irin gaggawa gaggawa, irin ka irin matsa musu, kai dai kawai a turo kuɗi, a turo kuɗi, a yi maza maza a turo, a'a. Kar ka yi haka. In ka nuna you are very desperate, so mutum zai ji bai yarda da kai ba. Ka matsu ya turo kuɗi, ka matsu ya turo kuɗi. Kun gane? So wa'innan shi ne zai sa mutane su yarda da kai a online. So idan ka tambayi kanka, shin is my brand more credible than others? Shin wannan kasuwancin nawa an fi yarda da ni akan abokan kasuwanci na, ko an fi yarda da su akan ni? Idan an fi yarda da su, sai kai ma ka dage ka yi abubuwan da za a yarda da kai. Idan kuma an fi yarda da kai, sai ka ƙara dagewa, saboda me? Kar wani ya zo ya buge ka a wannan kasuwanci. Allah sa kun fahimci wannan purchase stage ɗin. Ga taƙaitaccen summary, shi ne muka ce this is a stage where you earn the trust of your audience. A wannan gaɓar, a nan ne kake samun yardan followers ɗinka, kake samun yardan customers ɗinka. A farkon wannan program na ce mana, a farkon wannan session na ce mana, session 3 na ce mana a nan za mu koyi yadda za ka mayar da followers ɗinka su koma customers ɗinka. To duk irin waɗannan strategies ɗin ne yake sawa wanda yake following ɗinka, saboda content ɗin da kake yi, zai ji yana so ya siya kaya a wurinka. Kun ga mene ne? Gradually, a hankali, through your content ka juya shi, ka mai da shi ya koma customer ɗinka. To a wannan gaɓar, wani types of digital marketing ya fi kamata mu yi? Shi ne a nan muka ce high priority, muna da email marketing, muna da mobile marketing, muna da social media marketing, muna da display ads. Idan kana so ka sayar da abubuwa, shi ne dama followers ɗinka, za ka iya, misali in website ne da kai, za ka iya yin email marketing. In WhatsApp kake amfani da shi, za ka iya mobile marketing, kana da lambobin mutane, ka ɗaga waya ka kira su a waya, ka tura musu message, DM, direct message da sauransu, tunda siyarwa kake so ka yi. In social media marketing ne, shi ma za ka iya content, ka gaya wa mutane, ka yi talla, ka ce a zo a siya, a zo a siya. In kuma display ads ne, za ka iya biyan Facebook kuɗi ko Meta kenan, ko a TikTok ka biya promotion, a ma promoting wannan product ɗin naka ta yadda za ka sayar da kaya. Wanda na ce muku za mu yi promotion nan gaba ta yadda za ka biya Facebook kuɗi su maka talla. Sai muka ce medium priority akwai content marketing, search engine marketing, search engine optimization, sai kuma low priority shi ne affiliate marketing. Allah ya sa mun gane wannan stage 3 ɗin na purchase stage. Wannan kenan. Sai kuma stage na huɗu, shi ne muka ce kuma na ƙarshe, shi ne muka ce post purchase stage. Idan muka ce post purchase stage, shi ne idan mutum ya siya kaya a wurinka, bayan ya siya ya tafi, sai kuma me? Ka bar shi kenan ya tafi? Ko kuma za a ci gaba da mu'amala? Kun san ɗan kasuwa mai wayau shi ne wanda idan dai ka zo ka siya kaya a wurin shi, ka mai ciniki ko da sau ɗaya ne, to kaman gam, rabuwa da shi ba wai gam zai manne maka saboda damuwa ba, a'a, yana da strategies da yake yi ta yadda za ku ta mu'amala da shi. Ƙarshe ba za ka ankara ba, sai ka ga abu ɗaya ka siya, amma ƙarshe sai ka ga ka mai cinikin abubuwa sun fi 10, sun fi 20, sun fi 30. Kun gane? So akwai abubuwan da za ka yi ta yadda ko da mutum ya siya kaya a wurinka, za ka riƙe shi. Ba wai in ya tafi ya tafi ba kenan, har abada ya tafi. A'a, in ya siya kaya za ka riƙe shi. Saboda me? Idan ka riƙe shi ɗin nan, ya dinga zama customer ka kenan, ya dinga zama customer ka kenan. Wani sai ka ji ya ce na shekara 10 da customer na, na shekara 15 da customer na. To irin business ɗin da ake so kenan. Ba customer da zai zo ya siya kaya a wurinka ba, shi kenan an rabu an rabu. To wasu irin questions za ka tambayi kanka? Su ne waɗannan guda uku. What additional product could the customer buy? Bayan mutum ya siya kaya a wurinka, to akwai additional product da zai buƙata ya siya a wurinka? Tambayar da za ka fara yi ma kanka kenan. Bari in ba mu misali. Still zan ba da misali da takalmi. Kai da kake babban dealer na takalmi ko kuma kake siyar da takalma, to mene ne kake siyarwa wanda duk wanda ya siya takalmi zai ji yana buƙatar ya siya wannan abun? Shi ne, kana saida takalmi, sannan kuma kana da wani ɗan package da kake siyarwa naira 1,500 ko 2000. Shi a cikin wannan package ɗin akwai towel, tsumma, akwai ruwa da aka sa shi cikin spray, gwangwani haka da za ka iya spraying ruwa, kamar irin roban turare haka, normal ruwa aka sa. Sannan kuma akwai man goge takalmi, sannan akwai brush a cikin wannan package ɗin. Kun fahimce ni? To duk wanda ya siya takalmi, sai ka tallata mai wannan package ɗin, ka ce to fa muna saida package na kayan goge takalmi. Muna saida me? Package na kayan goge takalmi. To ya zo ya siya wannan package ɗin na kayan goge takalmi. Package ɗin nan fa zai ƙare na goge takalmi, yana ƙarewa, ko takalmin bai lalace ba ko ya lalace, zai fa dawo wurinka ya ƙara siyan wannan package ɗin. Wani kuma ko ya siya takalmi a wurinka ko bai siya takalmi a wurinka ba, wannan package ɗin bai da inda zai je ya samu, wataƙila sai wurinka. Sannan kuma wani zai gan shi da wannan package ɗin ya ce yana so ya referring ɗinka. Ina fata kun gane. So irin haka ne a kowane irin product, a kowane irin kasuwanci kake yi, ka yi tunani, ask yourself, what additional product could customer buy? Bayan ainihin abin da nake siyarwa, meye ne zan ɗan ƙara wanda zai sa mutum ko bayan ya siya abu guda ɗaya babba a wurina ya ta dawowa, ya ta dawowa, ya ta dawowa?
Kun fahimce ni? Na farko kenan. Tambaya na biyu shi ne, how to improve the customer buying experience? Lokacin da muka yi cinikayya, muka yi siyayya tare da kai, shin customer nan ya ji daɗin wannan mu'amalan da muka yi da kai, da kai da shi? Idan ya ji daɗin wannan mu'amala, to fa zai dawo. Idan bai ji daɗin wannan mu'amalan ba fa, ba zai dawo ba. Shi sa aka ce yanzu kasuwancin zamani gaba ɗaya ba wai yana ƙarƙashin wai kayanka ne ya fi kyau, a'a product ɗinka mai kyau ne, a'a kaza, a'a. Yanzu product ɗin kowane kamfani yana da kyau. Takalmi kusan kowane iri yana da kyau, shadda kusan kowane iri na da kyau. Kowane kamfani yana ƙoƙari ya ga ya yi kaya mai kyau. To amma kai da kake siyarwa, meye ne za ka yi wanda zai sa mutane su siya a wurinka ko da kayanka bai fi na kowa kyau ba? Shi ne mu'amalanka. Mu'amala. Idan kana mu'amala mai kyau, to za ka samu kaya mai kyau. Ka daina wa customers ɗinka faɗa, ka dinga musu reply in suka maka DM, ka dinga ba su haƙuri idan sun yi fushi. Kar in customer ɗinka ya yi fushi, kai ma ka yi fushi. So duka wannan abubuwa ne da mutum zai kiyaye a online. Kuma wannan tambayan da za ka yi ma kanka, how to improve the customer buying experience, ya za a yi ka yi improving experience ɗin da mutum ya samu? Shi ne ka mishi mu'amala mai kyau, ka yi mishi raha, ka yi mai voice note, ka mishi godiya. In ma ba ku taɓa haɗuwa ba, haka kurum ka kira shi ka mai godiya. Kai customer ka bai tsammanin ya siya abun ₦2,000, sai ka mai mu'amalan kaman ya siya abun ₦50,000. To irin wannan customer ɗin burinsa ma ya samu kuɗi ya zo ya ce zai ƙara siyan wani abu a wurinka. Sai tambaya na uku shi ne, will the customer refer us to others? If so, why? Ka yi ma kanka tambaya ko ki yi ma kanki tambaya, shin wannan customer da ya zo ya siya kaya a wurina zai iya referring ɗina a wurin wani? Zai iya cewa wasu su zo wurina su siya abu? Zai iya yi? Idan zai iya yi, me ya sa zai iya yi? To kun ga a nan ne za ka fitar da bayanin da nake so in fitar. Idan har customer ka zai iya referring ɗinka zuwa wani, to fa ya ji daɗin kasuwancinka, na farko kenan. Na biyu kuma ya yarda da kai, mun faɗi yadda za ka yi mutane su yarda da kai, ko ba haka ba? Na uku kuma kayanka suna da kyau, to your product have to be qualitative. Kun fahimce ni? So wannan shi ne abin da zai sa customer ɗinka ya referring ɗinka zuwa wani. Sannan kuma bugu da ƙari, a duk lokacin da ka ga customers ɗinka ba su referring ɗinka, ka fito fili ka tambaye su, ka ce musu, wane, ina buƙatan ka yi referring ɗina at least zuwa wurin mutum biyu zuwa uku cikin mutanenka, friends and family. Ask them, refer me to others. So za su yi referring ɗinka. So wannan shi ne post purchase stage. Gaɓa ko kuma stage ɗin da idan mutum ya riga ya zama customer ka, ya siya kaya a wurinka, to ya za a yi ka riƙe shi ya zama customer ɗinka na dindindin, ba customer ɗinka na ciniki kawai sau ɗaya ba. Kun fahimce ni? Wannan zai taimaka maka musamman ga wanda suke ba da kaya a farashin sari. Shi ne in summary muka ce this stage is all about the relationship with customers. Wannan stage ɗin kawai yana bayani ne gaba ɗaya akan mu'amalanka da kwastomominka. Mu'amalanka da kwastomominka shi ne zai sa a wannan gaɓar ka samu nasara. Wani irin kasuwanci ya kamata a yi a digital marketing wanda zai taimaka maka wurin yin purchase stage? Shi ne muka ce main focus on the relationship after purchase is, sorry, mistake na yi, main focus is the relationship after purchase. Bayan an siya, wani irin mu'amala kuke yi? Akwai email marketing, kana da website, za ka ci gaba da tura mai email kuna mu'amala. Akwai mobile marketing, za ka dinga kiran shi a waya, za ku dinga chatting a WhatsApp, za ka dinga kallon status da sauransu. Akwai social media marketing, zai dinga maka commenting, za ka dinga mishi commenting da sauransu. Akwai display ads, za ka dinga displaying ads. Medium priority akwai content marketing, search engine marketing, search engine optimization, sai kuma low priority akwai irin su affiliate marketing.
So wannan shi ne stage na huɗu, kuma wannan shi ne abin da muka tattauna, wanda ƙarshen abin da za mu tattauna a kan customer cycle. Customer cycle. Za mu yi kaman recap. Muka ce wannan session ɗin, ko kuma muka ce wannan customer cycle, abin da muka tattauna shi a session 3 da session 4. Akwai gaɓoɓi guda huɗu. Gaɓa na farko akwai awareness stage. Gaɓa na biyu, awareness stage muka ce shi ne idan kana gaɓan da kake so mutane su san ka, kuma mun tattauna akan abubuwan da za a yi. Na biyu akwai consideration stage, bayan mutane sun san ka, ya za a yi su yi considering ɗinka, su fara maka comment, su yi following ɗinka, su fara tunanin ya za a yi su siya kaya a wurinka. Sai stage na uku muka ce akwai purchase stage, shi ne idan mutane suka siya, za su siya kaya a wurinka. Idan sun siya, shi ne wanda muka yi yanzu. Idan sun siya kuma, sai mu je gaɓa na huɗu, post purchase stage. Bayan sun siya kayanka, ya za a yi ka riƙe su su zama kwastomominka na dindindin? So waɗannan su ne gaɓoɓi guda huɗu. Ina fatan wannan class, ko kuma in ce wannan gaɓa na customer cycle, za mu amfana, ko in ce mun amfana kuma mun ƙaru. To sai mu haɗu a gaɓanmu na gaba. Wassalamu alaikum.